Bari na baka maganin sanyi sadidan wanda ba sai ka je ka saya 200,000, 150 ba. Albarkan Annabi Muhammadu, dan gatan Allah, wallahi al'azim, idan ka jarraba wannan sirrin, ko sanyi ya kai shekara nawa a jikinka, ka bashi minti 10, za ka ga kalan fitsarin da za ka yi. Mutane da yawa suna fa tsammanin wai jifan su aka yi, ba sa gamsar da iyalinsu. Sanyi ne, sanyi mugun ciwo ne. Na rantsi da Ubangijin Kaba, ka zo ka jarraba wannan sirrin. Ka nemi lemun tsami, ka nemi tafarnuwa, ka nemi kajiji, ka nemi ruwa, ka fura wuta. Idan ka fura wuta, ka tafasa. Idan ya tafasa, ka sha da dumi-duminsa. Ka ba dan Allah, ka ɗauki lokacin da ka sha, ka duba idan minti 10 yayi, za ka ga fitarin da ya taru maka. Ka je ka yi fitarin, wallahi duk dattin da yake jikinka, yake maranka, zai wanke inda ɓangaren sanyi ne. Wannan sirrin mujarrabu ne kuma sadidan ne. Na baku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi. Dan Allah ku cire bakin ciki da hasara, ku tura bidiyon nan gaba, ka samu mutum 15 ko 20 kai sharing. Idan Allah ya hada ka da wannan sirrin, ka yi sharing, ka yi like, ka yi wa Annabi salati a comment, ka ɗauka ka aikata. Ko da ma bara ka ɗauki wannan sirrin ka aikata ba, idan Allah ya hada ka da shi, dan Allah ina roƙonka ka tura bidiyon gaba, ka yi sharing, taya mu da sharing. Al'umma da yawa suna cikin wannan matsala. Wallahi mu mun san kiraye-kirayen da ake mana, korafe-korafen da ake mana. Dan Allah masoya, ku jarraba wannan sirrin. Duk wanda ya jarraba zai ji daɗi. Na ba ku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi. Ina masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe. Ka je an bincika ma aka ce maka taurarunka ne sun rufe, ko rariyar hannu ne yana damunka, kuɗi ne baya zama a hannunka, ana maka alkawari ba a cikawa, yana warware asiri. Wannan sabulu da nake maka bayani farin luguji ne. In kana so Allah ya azurta ka da sutura, kana so Allah ya azurta ka da arzikin mara yankewa, ka mallake wannan sabulu da nake maka bayani. Wallahi alazim, dan uwana, za ka yi farin jini, za ka yi jama'a, za ka yi Allah zai kare ka da kariyansa, kuma yana warware asiri. Duk abin da ya dore maka kai a nan duniya, wallahi alazim, ko jifa ne ko kambun baka ne, duk jifa mai jifa idan ya jefe ka zai koma kansa. Ka mallaki wannan sabulu na, yana da muhimmanci sosai. Shi yasa ni na san muhimmancin sabulu nan, wallahi alazim, shi yasa kullum nake ta bayani abu mai muhimmanci. Dan Allah masoya, idan kuna da hali, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan, ku hada wannan sabulun, ku yi wanka da shi. Insha Allahu Allah zai baka arzikin da baka taba tsammani ba. Allah zai baka jama'an da baka taba tsammani ba. Allah zai kare ka da kariyan da baka taba tsammani ba. Mun yi bayani yadda ake hada sabulu na idan kana son ka hada. In kuma hadade na guri na mu kake buƙata, ba za ka iya hadawa ba, akwai lambobin mu akan profile, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allah duk inda kake faɗin duniya za a turo maka sakonka insha Allah. Ko kuma hayaki kake buƙata, ko kwalli kake so, ko mai farin jini, ko abun nan, wannan kwalli, duk wanda kake so ka mallake shi a nan duniya, inda yana raye, za ka mallake shi a cikin minti 30 da yardan Allah. Idan kana buƙata, ka kira wakili na mu 070 73 41 44 44. Insha Allah zai tura maka duk inda kake faɗin duniya. Na baku saboda mutuncin Annabi. Allah ya kara wa Annabi daraja.